To masu kallon mu, barka da dawowa wannan zaure. A yau za mu yi sharhi ne akan wani bidiyo da muka gani, baƙon namu na musamman ne. Amma kafin gabatar muku da shi ko ya gabatar da kansa, sai mun fara kallon wannan bidiyo da ya yi trending kwanakin baya, sai kuma mu dawo mu tattauna a kan shi da kuma wasu abubuwa ma makamancin irin shi. Mu kalli bidiyon nan da Allah.
Alhamdulillahi. Baby, ka nuna min ƙauna, ka nuna min soyayya. Baby, ka kai ni umara, ka kai ni hajji. Baby, ka kai ni Egypt, ka kai ni Malaysia. Baby, a kaina ka tsine wa surukarka. To baby, me zan ce maka?
Gaskiya babu.
Baby, kaina fansa ne, baby. Baby.
Barakallahu fi.
Baby, to mu tafi. Baby, ka ƙara tur da mamanta.
Barakallahu fi. Tir tir
Tur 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 tur. Baby, ka ce "Ah." Ka ce "Uh."
Uh.
Ka ce na.
Na.
Ka ce uh.
Uh.
Ka ce ah.
Ah.
Ka ce har. Ka ce iyayya.
Iya iya.
Akramakallah, ka kalli bidiyon nan.
Na kalla, tabbas na kalla.
To anya wannan mutumin lafiyar shi ƙalau kuwa? A ce mutum ya ce wa surukar shi tir, surika fa da ta ba shi ‘ya. Sannan aka ce ya hau shi, ya yi kukan kaza duk yayi.
Ƙwarai kuwa.
So a matsayinka zan so ka gabatar da kanka kafin mu shiga hirar gadan-gadan.
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Imam Habib Abdullah Asufiyu, ni ne shugaban ƙungiyar malamai masana ilimin falaki na Najeriya, wato Falaki Network of Islamic Scholars of Nigeria.
Tana da ƙungiya.
Eh, ƙungiya kenan wanda muke tafiyar da al'amura a kanta tare da haɗin kan sauran malamai wanda suka kasance su ne membobi na wannan ƙungiya a dukkan faɗin ƙasa gabaki ɗaya.
To kafin in tambaye ka akan shi ainihin ilimin falakin, wannan bidiyon da muka gani, shin kana ganin a hayyacin shi yake mutum magidanci kamar wannan ya yi irin waɗannan furace-furacen ko kuma ya biye wa bebi ta yi mai tambayoyi kuma ya zagi surukan shi? Akwai wani bidiyon ma bayan wannan da ya ce ya saki uwar gidan tashi.
Na'am, wato komai zai iya faruwa dangane da ainihin shi wannan mutumin. Ya danganta ta wane fuska ne. Ka san mu almajiran wannan ilimi na falaki, kusan komai na rayuwanmu da rayuwar mutane a doron ƙasa, mukan ɗora shi a ainihin mizani ne na ilimi. Yanzu in an ce misali wannan mutumin yana yi wannan al'amuran ba, ya yi wannan abun ba a cikin hayyacinsa ba ne, to za mu iya duba cewa eh, addu'a ne wataƙila aka yi aka roƙi Allah a kansa, Allah ya juya shi ya zama haka. A bisa babin wataƙila ƙaddarar rayuwarsa kenan. Sannan kuma yana iya zama babu addu'an ma, amma a bisa doron ilimi na falaki ko na taurari, wataƙila akwai wani muwafaƙa ko dacewa da suke da ita tsakanin ita wannan baiwan Allah da shi mai magana. Domin a ilimin falaki muna girmama wani abu da muke kiransa abraj, ma'ana dacewan ɗabi'an tauraro da tauraro, wanda a sararin samaniya suke gudana, amma kuma tasirinsu yana alaƙantuwa da rayuwar halittu a doron ƙasa. Misali yanzu wannan idan ya kasance yana ɗauke da wani tauraro, misali wanda ya dace da nata, wanda shine abokin rayuwanta, to ko babu asiri tana iya ta umarce shi ya yi duk irin waɗannan abubuwa ɗin kuma ya mata biyayya ya yi. Kuma shi ma idan ya buƙaci ta yi wani abu makamancin haka, to tana iya yi. Saboda shi idan mutum kuna da dacewa tsakaninka da shi, to yana iya fahimtan ka kuma ya yi abin da zai faranta maka rai. Wanda a kullum ina faɗa cewa inda a ce malamai ko kuma mutane da al'umma a dangane da abin da ya shafi ɓangaren auratayya za su bibiyi malaman wannan ilimi, ya zama komai an ije shi a huruminsa, ya zama mutum zai yi aure ko kuma zai yi harkar kasuwanci ko sana'a, a'a, ba da ka zai yi wannan abu ba, za a ɗora shi akan cewa to ga irin mutumin da ya kamata ka alaƙantu da shi ko kuma ka yi mu'amala da shi. To da malamai ko da bokaye da ake gani wanda suke ake zuwa wajen su mallake mutum, su yi asiri imma da iskokai ko kuma ɓangaren tsafi da sauransu, to da ba za su samu abinci ba. Saboda idan matanka tana son ka, tana yi maka duk abun da kake buƙata na farin ciki, na sanya farin ciki da biyayya da sauransu, to me zai sa kai a matsayinka na miji ka cewa kana buƙatar ka yi addu'a akan matanka don ta so ka? Haka ita ma mace idan mijinta yana yi mata umarni, yana mata biyayya, yana faranta mata rai, yana neman abin da zai sanya ta ji daɗi, me zai sanya ta je wajen malamai ko boka da niyyar cewa ta nema wani laƙani ko wani addu'a da za a yi mata addu'a kan shi don ya so ta?
Ta nemi
A'a, ai a ƙa'ida ƙaddarar rayuwa ce wataƙila don Allah ya koya wa mutum darasi na rayuwa zai sanya ka je ka kama mu'amala da wani wanda ba shi ne abokin mu'amalanka ba, wanda mutumin nan bai taɓa son ka ba.
Sai dai shi zai so ka ne a bisa dalilin wani abu da yake so a hannunka, amma ba kai ɗin yake so ba. Dan ka lura akan samu mata waɗanda suna tare da mazajensu, za ka ga suna taimaka mazajen, suna yi masu duk wani abubuwa na supporting ɗinsu don su taso ko kuma su mallaki wasu abubuwa na ci gaban rayuwa.
Su taimaki kansu.
Yauwa, su taimaki kansu.
Kafin mu yi nisa malam, zan so in ji menene shi ainihin ilimin falaki.
Na'am, na'am. Wato ilimin falaki ilimi ne wanda yake tafiya akan ainihin lokaci. Idan aka ce falaki ma ana nufin gaba ɗaya lokaci ne kawai.
Da Larabci ne?
Eh, da Larabci kenan. A ɓangaren wannan ilimi. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani a cikin Suratu Yasin, Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal laylu sabiqun nahar wa kullum fi falaki yasbahun. To kaji inda kalman falaki ta zo. Kuma a nan Allah Subhanahu wa ta'ala yana magana akan abin da ya shafi rana da wata ne. Cewa kowanne yana da wani falaki, ma'ana wani hanya da yake tafiya a kai. Wani lokaci kenan da yake kasancewa. Inda ka ga ai akwai lokacin da rana take sharafinta, ma'ana take rayuwanta, ta haska gari, mutane su gani a gaske, a gudanar da al'amura. Sannan kuma akwai lokacin da wata shi ma zai zamanto ya kasance yana rayuwa ko kuma yana gudana, wanda zai zamanto shine dare kenan. Kaga in an za a yi magana akan za a ce lokaci ne ai. To ilimin falaki gaba ɗaya dai yana magana ne akan tafiyan taurari a sammai da kuma tasirinsu ga halittu a doron ƙasa.
To ka ba mu ƙarin haske akan Abraj.
Na'am. Wato idan aka ce Abraj, a cikin Alkur'ani mai girma Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ya ce was sama'i zatil buruj. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da sama ma'abociya burajai, ma'ana taurari kenan masu lissafin shekaru. In ka lura wannan Abraj ɗin to ya alaƙantu da ainihin abin da ake kira taurari kenan. Misali a ce rana da wata da sauran taurari waɗanda ba su bayyana ba ko kuma mutane ba su san su ba, waɗanda dai mafi galibi waɗanda suke rayuwa ake rayuwa da su yanzu, duniyan mutane suke rayuwa, kaga wata ne da rana, wanda kuma ita tana ainihin cikin duniyan da ake mu'amala da halittu da sauransu. Ita ce babban tauraron tafi kowanne misali girma wanda ɗan adam yake alaƙantuwa da ita yanzu misali, ka gane? To waɗannan Abraj ɗin su ne suka kasance ainihin masaukai gidaje na inda taurari suke sauka. Akwai taurari guda bakwai waɗanda suke aikin safe, ai suke aikin rana kuma suke aikin dare. Wanda su ne ake samu su zama 24 hours. Ka gane Hausan? Su zama suna jujjuyawa akan lokaci.
Akan lokaci.
To waɗannan taurarin da suke jujjuyawa akan lokaci, yawa 24 hours ɗin misali su ne, to kowanne yana da gidan da yake sauka.
24 hours. To.
Wanda su ne guda 12 kenan. To waɗannan gidajen su ake kira Abraj. To kuma kowanne yana ɗauke da wata ɗabi'a guda ɗaya wanda ta kasance imma ruwa ko ƙasa ko wuta ko iska. Wanda wannan ɗabi'an ita ce take tasirantuwa a tattare da ainihin halittu a bayi a doron ƙasa. Kamar misali a ce mutum. Baka lura cewa mutane sun bambanta akan ɗabi'a da halayya da abubuwansu na rayuwa ba?
Kowa da irin nashi.
Za ka ga wani mutumi mai haƙuri ne da juriya da bin abubuwa a hankali, ba shi da gaggawa a cikin al'amuransa. Kuma za ka ga wani shi mutum ne mai gaggawa da ƙosawa da rashin haƙuri da fushi. To waɗannan mutanen na farko su sun alaƙantu da abin da ya shafi ɗabi'a ɓangaren Abraj ɗin kenan. Burjai guda 12, to akwai guda uku wanda suke ɗabi'a ne na ƙasa suke ɗauka. Akwai kuma guda uku wanda suke ɗaukan ɗabi'a ne na ruwa. To mutane masu haƙuri da juriya da bin abubuwa a hankali sun alaƙantu da ainihin waɗannan ɗabi'u guda biyu ne, ruwa da ƙasa. Eh, amma wani ya fi wani.
A ilimin taurarin kenan.
A ilimin taurari wanda shine ilimin falaki kenan. Yauwa. Sannan waɗanda suke da ɗabi'a ta zafin hali, sauri, gaggawa da ƙosawa sun alaƙantu da taurari, ma'ana Abraj ɗin ne guda ainihin ɓangaren ruwa, ai ɓangaren iska da wuta. To guda 12 nan dai a taƙaice suna ɗauke da ɗabi'u ne na mutane waɗanda kowanne ya alaƙantu da su kuma kowanne yana da abokin rayuwarsa.
Na gane.
Misali ɗabi'u guda huɗu ne suka rarrabu: ruwa, ƙasa, wuta, iska. To kowannen sai ya rabu gida uku. Gida ukun da ya rabu akwai misali, bari mu baka misali da ƙasa. Akwai ƙasa wanda turɓaya ne wanda yana tashi da ƙura zaka ga rairayi ne. Akwai kuma ƙasa dangin yashi wanda yake shi ba ka ce mashi dutse ba, amma dai ka gan shi ka ce za ka ce mashi kusan ƙasa ne, amma dai yashi ne ai. Tunda yana da kaifi, yana da ɗan haɗe da duwatsu. Sannan kuma akwai ƙasa wanda yake shi laka ne kuma taɓa-taɓa ne. To yanzu wannan a Abraj ɗin nan akwai taurari waɗanda suke rayuwa a cikin waɗannan taurari, waɗannan gidaje, waɗannan ɗabi'u guda uku wanda su suke wakiltan Abraj ɗin, masaukansu kenan. Wanda shi ne za ka ga mu a yarenmu na falakawa za mu ce Abraj. Wanda kuma muna so mutane su gane sai mu ce tauraron ka kaza ne. Malam, meye tauraro na? Ko kuma algafarta malam, meye ɗabi'ata? To shine sai a ce Abraj ɗin.
Ni yanzu malam za a gane tauraro na mene?
Ƙwarai kuwa.
A gaya mana.
Akwai hanya guda biyu da ake bi mafi galibi, akwai hanyoyi da yawa. Amma hanyoyi mafi galibi wanda suka fi rinjaye na gane ɗabi'ar ɗan adam ko tauraron mutum shine akwai miladiya wanda ake amfani da ranar haihuwar mutum, shekara kenan, date of birth, wanda aka haifi mutum.
Shekaru.
Akwai kuma ɓangaren ruhaniya. Eh, wanda shine ake ɗaukan sunan mutum wanda aka laƙaba mashi a yayin da aka haife sa.
To ni yanzu za ka ɗau shekarun date of birth ɗina ne?
A'a, ni yanzu na fi baiwa ɓangaren abin da ya shafi gargajiyan ilimin wanda addini ya fi ta'allaka da shi sosai.
Yawa, ina so in tambayi halaccin shi ilimin falaki.
Na'am.
Falaki ɗin.
Yawwa, to.
Me halaccin shi a addinin Musulunci?
Wannan abu ne ai halattacce kuma ingantacce kuma wanda ya samo asali a cikin Alkur'ani mai girma. Ina ganin a cikin gabatarwar da na fara kusan da ayoyin Alkur'ani na fara na fara gabatar da bayanai da sauransu.
Ƙwarai ƙwarai. Ka ba da reference.
Wanda in ka shiga cikin Alkur'ani mai girma za ka ga samu ayoyi da yawa wanda suke magana akan taurari da jujjuyawarsu da kuma amfaninsu ga ainihin halittu a doron ƙasa. Misali Allah ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Yanzu kaga wannan ayan da Allah ya kawo ta a cikin Alkur'ani mai girma ya ce shi ne ya ainihin menene ya samar da rana da wata. Wallazi ja'ala shamsa diya'u shine wanda ya sanya rana da rana ya kasance mai haske mai tartsatsi. Ma'ana kaga haske ne amma wanda yake da alaƙantuwa da zafi. Sannan ya sanya ainihin wata ya zama Nura, haske. Haske ne wanda yake da alaƙa da sanyi. Kuma ya ce ai wa qaddarahu manazila, muka ainihin saman masu ko ƙaddara masu wasu manzilai. Wannan wani ɓangare ne mai faɗi wanda kowannensu akwai wani manzila da yake tafiya a ciki wayannan taurarin da ake faɗa na rana da wata ɗin. A ƙarshen ayan, afwan, ƙarshen ayan cewa yayi ai mun sanya su ne domin su kasance abin lissafin shekaru da ta'alamu adadin sinina, domin a san adadin kwanaki, shekaru da lokuta da mintoci, wal hisab, da kuma lissafi na ainihin abin da ya shafi adadin da zan iya cire maka.
Kafin a zo
Misali a ce a ɗauki sunanka sai a ce to a hisabi a buga shi nawa ke ɗauka, harfa ne na Arabiya na ajami a ɗauka sai a ce ai alifin tana ɗaukan ba, tana ɗaukan ɗaya, ba tana ɗaukan biyu, haka dai. To kaga in ba da wannan ilimin ba ta yaya za a san wannan karatun a samu wannan adadin? Alhalin kuma kowanne namba da Allah ya halitta a doron ƙasa tun daga kan nambobi ɗaya har zuwa ainihin nambobi zuwa tara wanda a nan lissafi ya ƙare, kowanne namba tana da tasirinta. Bari in ɗan koma baya kaɗan akan abin da ya shafi tauraron ka. Ruhiya ta hanyar amfani da sunan ka zalla.
Ali.
Ali. Aliyu. To Aliyu namban shi kaɗan shi ruhiyan ta hanyar gargajiyan ilimin to zai zama yana ɗauke da namba biyu ne. Duk mutum mai wannan namba biyun to zai zamanto yana ɗauke da ɗabi'a ta bin abu al'amura sannu sannu a hankali. Ba shi da gaggawa a cikin al'amuransa. Yana da sauƙin hali da ɗabi'a. Sannan kuma mutum ne wanda yake son zaman lafiya. Saboda a ƙa'ida in an koma a burji ai tauraron a burji namba biyu tana ɗaukan tauraron Sauri ne wanda shine burjin tauraron Zahara ne yake sharafi a cikinsa. Kuma tauraron shi tauraron soyayya ne na zaman lafiya, ƙauna, waye da sauransu. Wanda in da za a bibiyi wannan yarinyar in da ta yi wannan abun a wannan TikTok ɗin da ya yi trending ɗin nan, to za a samu cewa ko da addu'a ne aka yi mata to yana da wahala malamin da ya addu'an ko bokan da ya abun to ya dace da wannan sa'an ne.
Sa'ar yayi na halin shi wanda aka yi wa.
Yawwa, sa'an ne.
To ni yanzu kaga da ka lissafo wayannan abubuwan da haka ne. Ina son zaman lafiya, ina bin abu a sannu sannu.
Na'am, na'am.
So in aka duba wannan sunan, suna yana tasiri kenan.
Yana tasiri.
Kamar za ka ba ɗanka suna, ya kamata ku masu ilimin taurarin za ku ba mutum shawara ya sa suna.
Ƙwarai kuwa, yanzu a ƙa'ida mu ai bai kamata iyaye kawai su dinga ɗaukan sunaye suna sa ma 'ya'yansu barkatai ba tare da ƙa'ida na wannan ilimin ba.
Sun yi
Kawai ka ji suna ya maka daɗi ko kuma a'a sunan wane ne bari in mashi takwara. Wani lokacin daga nan matsalar ka take farawa sannan kuma daga nan ka lalata ƙaddarar rayuwar yaron.
To ƙaddara tana fara ma daga nan, ƙaddarar ɗanka.
Ai mu a ƙa'idan wannan ilimin, ta doron wannan ilimin za mu iya saita ma jaririn da ba a haifa ba ƙaddara mai kyau tun kafin a haife shi ta hanyar bin diddigin wannan ilimin. Misali, ai lokuta ne suke sharafi na taurari. Akwai ingantattun taurari masu ƙarfi wanda muke kira sa'idai wanda suke da kyau. Akwai nahisai waɗanda ba su da kyau. Ma'ana in an yi abu a cikinsu ko an yi wani kalan aiki a cikinsu, aikin nan yana iya zama ba zai samu nasara ko kuma inganci ba. Sannan akwai taurarin da su kuma suna tsaka-tsaki. Su suna iya sauya al'amura. Ma'ana suna iya canjawa daga kyau su koma ainihin rashin kyau, su koma yawan mara kyau kenan.
Bayan an haifi yaro kenan ko an raɗa mai suna.
To kafin a haifi yaro idan za mu saita mashi yanda misali kana da mata kana so yaronka ya zama babban ɗan kasuwa ne. To malam ya za a yi kun yi wannan bayani kun ce za a iya saita ma yaro ƙaddara mai kyau tun kafin a haife shi. To ta wane hanya?
Sai mu ce abu ne mai sauƙi, ya fi komai shan ruwa ya fi shi wahala saboda ruwa kana buƙatar haɗewa.
Mm.
Shi kuma wannan abu ne sai dai ka ji shi ma kawai a jikinka, a cikinka.
To, to.
Misali sai mu ce to a cikin taurarin nan wani tauraro ne ya dace da al'amarin kasuwanci wanda in aka gudanar da kasuwa ko kuma yake da alaƙa da abin da ya shafi dukiya da kuɗi da kasuwanci. Wanda shi wannan namba biyun naka da nake magana kai yana da alaƙa da wannan abu.
Mm.
Yanzu kai ba za ka dinga raina kuɗi ba ko mun ƙanƙantanta.
Mm.
Ko da kyauta wani ya baka, ko da ka fi ƙarfinta ba za ka raina ta ba, za ka amsa hannu biyu.
Mm.
Kuma hanyar samun kuɗi ko mun ƙanƙantanta za ka kana ba ta muhimmanci. Tunaninka da ƙwaƙwalwanka zai fi karkata da ingantuwa akan al'amuran ya za a bunƙasa harkar nema na kai, na ƙashin kai da kai ba dogaro da wani ba a naka ra'ayin kenan.
Haka ne.
Idan mutum bai ɗauki wannan ɗabi'an naka ba yana da wani ɗabi'a yana iya zuwa ya zama shi mai ƙoƙarin kwashe kayan wani ya sata kayan wani.
Mm.
To ta hanyar wannan za mu iya cewa to ruhiyya ta hanyar suna, eh, to za mu ɗauki suna, za ka iya gabatar mana sunaye guda bakwai ko biyar ko sama da haka wanda kake cewa wanda kake so duk wanda ya kasance a cikin sunan yaron kana son sunan. Sai mu ɗauki sunan mahaifiyan yaron mu haɗa da sunan da ka kawo waɗannan sunayen. Sai mu ga wanne ne in an haɗa zai dace ya samar mana da wani tauraro wanda yake da alaƙa da wannan buƙatar naka na cewa yaronka ya zama ɗan kasuwa shahararre a wannan ɓangaren.
Mm. In kai target ɗinka ɗanka ya zama ɗan kasuwa.
Eh, yauwa, target ɗinka ya zama ɗan kasuwa.
In ni kamar na son ɗana ya zama ɗan bal ko wani mai ɗaukaka ko wani shi ma akwai wani.
Mm. Yauwa, to shi ma akwai tauraron da ke da alaƙa da wannan.
To.
Misali za a ce to ɗan bal wani ɓangaren wasanni ne. Wane tauraro ne wanda yake da alaƙa da wasa? Shi kawai duk abin da yake wasa ne a gaban shi yake so.
To kamar layin ɗan bal, mawaƙi, actor ko wani wanda dai za a san shi a duniya ya ɗaukaka.
Kawai Yauwa, tauraronsa daban.
Taurarinsa daban ne.
Hatta ita sa'a da za a yi abun misali yanzu misali bari in ƙara maka ɗan wannan bayani a taƙaice.
Mm.
Yanzu misali muna so ka haifi wani yaro wanda yake yana da alaƙa da abin da ya shafi wasannin kake so ko kuma ɓangaren kasuwanci.
Ɗaukaka dai kamar ai ka yi na kasuwanci ko eh shahara.
Ɗaukaka, shahara kenan, yauwa. To ɗaukaka. To sai a ce za mu iya ce maka to ga lokutan da za ka je idan wajen mu'amala da matanka ma za mu ce ga lokacin da ya kamata ka je. Kamar yadda a hadisi ko kuma a sunna akwai lokutan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ko kuma ya yi hani da a je ma iyalai a lokacin.
To.
Ka ga hakan na da kuma za ka ji fatawan in an yi tawilin hadisi an yi magana kai za ka ji an ce a'a saboda ana iya samun gurɓatattun yara kuma kaza ka ya faru. Ba lokaci aka baka ba.
Haka ne.
Sai ta maka aka yi aka ce ka yi abu a lokacin. In kuma ka yi ga abin da zai iya faruwa mara kyau.
A lokacin.
To mu haka muke kai. To za mu ce sai a ɗauki wani lokaci da wata sa'a da take da alaƙa da wannan tauraron na wasanni da sauransu wanda duk mutumin da yake ai na abin da ya shafi shahara.
Mhm. Mm.
Kamar misali a ce tauraron Mushtari. Sa'an tauraron Mushtari sa'a ce wanda kusan Turawa ita suke bi su gudanar da abubuwansu a na duniya.
Su ma sun san ilimin taurarin nan Turawa?
To duk duniya ba wanda ya kai Turawa amfani da wannan ilimin, su komansu a kai suke.
To.
Kuma mu Allah ya ba mu ilimin.
Ah.
Misali ɓangaren addini da sauransu tunda komai na Turawa ya da addini suke amfani.
So.
A cikin littafin mu ne suka kwashe suka mai da shi nasu.
Mm. Mhm.
Yauwa, su sun faɗaɗa ilimin ya zama tunda kimiyya ne, misali an ce ilimin taurari za ka samu wani malami zai zo ya zauna ya ce wannan ilimin ba gaskiya ba ne kaza kaza ne, amma ya yarda cewa Allah ya kawo ayoyin Kur'ani wanda suke magana kan rana da wata da taurari da lokuta.
Mm.
Amma menene? Saboda ba shi da kimiyyan ilimin yanda za a faɗaɗa a gane tasirin wannan abubuwa da Allah ya halitta a tattare da halittun doron ƙasa. Ka gane Hausan? To sai ya ce ai haramun ne kaza kaza, kuma komai yana da tafsirin shi yana da fassarar shi.
Haka.
Yanzu an jawo aya sai a barta kawai a dungunta ba a san ya za a yi ta ba.
Ba san a shiga cikinta.
In an shiga science ɗinta, eh, an shiga kimiyyanta za a samu abubuwa da yawa abin da kake tunani ma shi take magana a kai.
Ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Sai ya zama ba ma shi take magana a kai ba.
Haka.
To haka, to a taƙaice dai akwai hanyoyi da za a bi dukkan abin da mutum yake so ya shahara a kai ko ya ɗaukaka. To akwai sa'an da za a bi mashi a saita mashi rayuwan shi in sana'an kaza yake in ƙwallo ne. Yanzu misali idan za a yi wasan ƙwallo ko wasan wani abu na neman nasara.
Mm.
Akwai lokacin da za a je a yi ƙwallo da ku da wannan team da wannan team ɗin.
Mm.
Sa'an da za a yi wasan za ta nuna cewa dole wanda aka je gidansu za a yi wannan wasan ba su nasara. Wanda inda sun sani ba za su yadda eh, ba za su yadda a buga ƙwallo a wannan lokacin ba.
A lokacin kenan. To zaɓen lokacin ma yana da tasiri kenan.
Zaɓen lokacin yana da tasiri fiye da tunanin mutum. Wanda ko rana ko lokaci.
Ko rana ko lokaci ko wuri. Ko da wuri ma? Kamar a ce za a buga a wannan stadium ɗin ko.
In yauwa, to wurin ma yana tasiri shi ma amma in an faɗaɗa.
To.
Karatun yana da faɗi, yanzu duk kusan maganganun da nake ɗauko maka bana kaiwa ƙarshe, yankewa ake.
Na gane.
Saboda in an ɗauki guda ɗaya kawai yanzu zalla akan a kwana ai yau in muka fara magana a majalisar ƙungiyar mu ana tattaunawa akan irin al'amuran nan ai sai dai ka je ka sha shayi ka dawo.
In muka ɗauki topic ɗaya za sai mu kwana a kai. To shi ilimin ana koye shi ne ko kuma baiwa ne?
Yauwa, to ya haɗa duka guda biyu.
To.
Kuma dama a komai na rayuwar mutum akwai baiwa akwai ilimi.
Kamar mu ne a waƙa dai. Zan iya cewa waƙa ba koya na yi ba, na ji ina yi ne amma a hankali kuma na goge.
Yauwa akwai
Sannan kuma zamani Turawa yanzu akwai makarantar waƙa za ka je a zaunar da kai a koya ma, amma sai kana da wani talent a ciki ko na murya ne ko kana da wani baiwa ta wani abu daban.
Yauwa. Na'am.
So kuma kamar haka ne.
Haka ne yadda ka ji. To za ka karanci karatun. Yanzu kamar misali, ƙalubalen da muke fuskanta shine karatu ne wanda a zaure ake yin shi a wajen malamai, a koye shi ta hanyar ladduba kuma a samu ingancinsa. To amma yanzu kai in ka so ka koyi wannan ilimin a media kawai, wanda malamai da yawa suke ɗan yin ijtihadi, wani daidai wani ba daidai ba, za ka iya zuwa ka karanta abubuwan da za ka karanta, kai ma ka ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya. Amma za a iya samun
Daidai gwargwadon iliminka, daidai abin da za ka bayar.
Za a iya samun lalaci a ciki da kuma karkatarwa da kuma ɓatarwa a ciki, yawwa.
An ɓata a wani
Ba kamar wanda za a ce ya karanta a gaban malami ba. Wani kuma zai karanta ya koya, amma Allah sai ya ƙara mashi ilhama na abin. Dan yanzu misali za ka iya samun malamin taurari ya shahara, ya karanta littattafai na manya-manyan shehunan malaman falaki na duniya, amma ba shi da baiwan ilhama na ilimin. Akwai abin da za ka zo kai baka karanta wannan littafin ba, kuma wani bai karanta littafin ba, zai zo ya yi hukunci, ya faɗi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma abin ya kasance kuma bayan shi wancan wanda ya karanto a littafi ne na manya-manyan shehunnai. Saboda shi karatun ilimi abin da ke tabbatar da shi shine shari'a.
Haka.
Ma'ana ka ce misali yanayi ya canza, za a iya ruwa, ga abu kaza zai iya faruwa da sauransu. To abin da ake so sai a kalli wannan abin ya faru a zahiri, sai karatun ya zama ingantacce.
Haka.
Yanzu misali, kaman abubuwa da yawa wanda za mu iya amfani da shi mu yi a wannan ilimin, kusan komai na rayuwar ɗan adam ko na duniya za a iya yin shi da ilimin.
Abin da nake so in tambaye ka kenan, ta yaya za a sarrafa shi ilimin wurin amfanin ɗan adam ko a yi wa ɗan adam ko wani al'amari? Shi ka fara yi mana magana a baya.
Wannan gaskiya ne. To yanzu ka ga yadda za a amfana da wannan ilimin ta ɓangarorin bil'adama ko kuma rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. Ta ɓangaren zamantakewa kawai, wanda shine ya fi zama galibi matsalolin mutane yanzu. Mu kalli ɓangaren abin da ya shafi auratayya. Yanzu ana samun mace-macen aure, ana samun lalacewan arziki da ci gaban mutane in sun yi aure. Ko baka lura cewa akan yi aure ga mutum yana da abubuwan rufin asirinsa da harkokinsa da farin cikinsa da lafiyarsa a zahiri. Amma da zarar ya yi aure sai ya ga ya lalace, ya birje, wani kamar ya zama mahaukaci ma.
Haka. Sai a ce ta zo da farar ƙafa ko wani
To wannan Ta zo da farar ƙafa. To da farar ƙafa, ƙafan da ne akwai fenti ko mene? To ka gani, to yanzu wannan Bahaushe ne ya ce farar ƙafa. To amma an zo an fito wurin ilimi za a gane cewa a'a, wannan tasirin taurari da muke faɗa ɗin komai yana da gurbinsa.
Ta wurin haɗin suna ko auratayya. Ka ga wasu yanzu kamar za su yi aure sai su ce sai sun yi istihara, sun gani a mafarki zai gani. Wasu ina ga da yawanci haka suke yi.
To ka ga fahimta ne dama. Kuma na gaya maka akwai wanda suke ƙalubalantar karatu. To akwai hadisi wanda ya zo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi istihara akan neman alkhairin abu. Wanda ya zo da addu'a da ake yi bayan an yi sallah na Allahumma inni astaghfiruka zuwa ƙarshen addu'a ɗin gaba ɗaya misali. To amma mu a ilimin falaki nan ne inda za a faɗaɗa abubuwan kuma a tabbatar maka da abin da ya shafi samun farin cikinka na fahimta tsakaninka da abokiyar zamanka. Misali yanzu ranka shi daɗe, bari in baka misali. Ka yarda cewa akwai mutum mai mugun zafin rai wanda yake ɗan gaggawa ne, shi yanzu yanzun nan a zo a yi kawai.
Sosai na yarda. Sosai. Yanzu ne ran shi kuma zai saurin yana saurin ɓaci.
Saurin ɓaci. Amma sannan kuma ka yarda akwai mutumin da shi a bashi kawai ya bacci ya huta. Shi lalaci ya mashi yawa. Kuma ɗabi'an shi ne kuma haka shi yake rayuwar shi yake ci gaba. Idan ka haɗa wa'innan mutane biyun ka ce su yi rayuwa a waje ɗaya, don Allah da Annabi babu cutarwa?
Akwai.
A zahiri a shari'a kenan fa, ka sauka a dogon ilimi. Wannan mijin yana da zafin rai, yana da gaggawa, yanzu yanzu yake so a yi, bai son jan rai, bai son delay.
Yana da saurin fushi.
Ita kuma wannan matan nashi ma'abociya kwanciya bacci ne safe, rana, yamma, wataƙila abinci ma bai dame ta ba. Ya ba ta umarni ta yi. Shi a tunanin shi za ta iya yin wannan abun a cikin minti 5, sai ta ƙara minti 10. Wannan minti 10 interval ɗin da aka samu ba zai samar da saɓani da fahimta da rashin fahimta a ciki ba?
Zai samar ƙwarai.
Idan ya zama kuma shi ɗabi'a shi kusan irin nata ne, shi ma bai da gaggawa, kuma shi ma ɗan abu a sannu ne fa.
Sai a zauna lafiya.
Idan ta ƙara minti 20 ma ba matsalar shi ba ne.
Ba matsalar shi ba ne.
To wannan abun muke magana a kai.
To.
Kuma ta hanyar ilimin taurari ne kaɗai za a iya tantance haka.
Gano wannan.
Eh.
Jama'a ina so in tabbatar muku cewa with AJ Travels you are in a safe hands. Mabuta tafiya umara da haji, wanda suke amfani ta AJ Travels, suke amfani da AJ Travels su tafiya. AJ Travels nawa ne. AJ ɗin nan Ali Jita ne. Da yawa mutane in suka yi business da AJ sukan kira su tabbatar shin nawa ne ko kuma talla nake musu. A'a, nawa ne, ni da iyalina muke kula da shi. So ina so in tabbatar muku cewa you are in a safe hands with AJ Travels. Sannan ina so in ja hankali musamman ga wani abu da na ga zai ja mana matsala, waɗanda suke da visa na UK ko na Europe suke amfani da shi a ɗora mutum wasu su yi tafiya A ce visa mijin visa ko wani abu makamancin haka. So an fara samun matsala domin mun yi abusing ɗin abun har ya kai ga in aka ɗora ma mutum ɗaya, biyu, uku, in dai ba matarka ba ne ko iyalinka, to na tabbatar muku sun fara dawo da mutane, saboda mutanenmu sun yi abusing wannan abun kuma za su jawo mana gaba ɗaya mu rasa shi. Officially mutane Saudiya bata hana wannan ba, amma ana dawa da mutane da suka je sai sun je airport na Saudi ko na Jidda, za kuma a dawo da su Kano in sun yi bincike sun tabbatar cewa wannan da ka je da ita ba iyalinka ba ne, saboda ana karɓar kuɗin mutane a ɗora ma mace a je a yi karɓi marriage certificate a kotu na bogi, sannan a ɗora mutum ya tafi. So wannan abun ina jan hankali da Allah mu kiyaye, mu kiyaye, saboda ya yi yawa, an yi abusing ɗin shi da har sun fara ganewa. So waɗanda suke da niyyar yi wannan umara ta azumi da za su je, to ina ba su shawara da su kiyaye. Officially ba a hana ba, amma kuma suna dawowa da mutane. So with AJ Travels, kamar yadda na faɗa muku a baya, you are safe. AJ Travels na Ali Jita ne. Na gode, in kai mu'amala da shi to baka da matsala. Thank you.
Misali yanzu babu yanda za a yi ka ɗauko mutum mai ɗabi'an tauraron ɗaya ɗaya wanda namba ɗaya ne shi. Ma'ana a cikin abrash ɗin ana kiran shi himlu ne shi. Kuma tauraron da ke sharafi a cikin shi fuskanta ta farko marika ce, tauraron wuta ne. Gaggawa da zafi da wuta wutan ciki baya jira. Kuma yana da ɗabi'a na irin barkwanci da mutane da sauransu. Ka ce ya je ya rayu da mutum mai ɗabi'an gidan 12 wanda shine tauraro na ƙarshe. Ma'ana a burji na ƙarshe kenan wanda ake ce mashi hutu.
Ni yanzu gida nawa ne?
Yanzu kai kamar yadda muka ce muka yi magana ɗazun, ai ruhiyan kana ɗaukan duk duniya kowa ya sani a falkance a adadin hisabi za a same ka namba biyu, za kuma sai an same ka da wannan ɗabi'a. Amma yanzu ana buƙatar a san cikakken wani burji ka faɗa. A bayyananka ta hanyar ruhiya ɗin da suna, sai a ɗauko sunanka sai a ɗana mahaifiyanka sai a cire adadin da za a cire a bugun hisabi, sai a ga to nawa ta yi saura, sai ya haifar da tauraron ka. Kuma wallahi ina faɗa maka ba ka isa ka gudu daga wannan karatun ba. Dole sai an samu wannan ɗabi'an. Kai ni zan iya ce maka ma ta hanyar wannan ilimin ai kai na fi ka sanin waye kai. In na san tauraron ka ai na gama da kai.
Gaskiya ne. Ka gama da mutum.
Duk wani ko mugunta zan maka. Yanzu akwai wanda ka san cewa zan iya zuwa amshi kayan shi in tafi da shi. Na san zan iya ta mashi ƙarya, ba zai iya kai ni kotu ba, ba zai iya shari'a da ni ba, ba zai ɗaukan matakin komai.
Saboda ka san wane layi yake.
Na san yana da haƙuri kuma ba zai iya wannan ba. Amma akwai wanda na san cewa in ka taɓa kayan shi wallahi tallahi ba a zauna lafiya ba.
Sai inda ƙarfi ya ƙare.
Sai yanda ƙarfi ya ƙare kai za ka sha wahala.
Eh.
To ka gani? To in ka ce misali mutum mai wannan tauraron namba ɗayan ya je ya alaƙantu da mai ɗabi'an tauraron 12 can wanda shi yana da sa'a na rayuwa amma kuma ba shi da gaggawa kuma mutum ne mai bin abubuwa a hankali. Sannan babban illansa ma ko kuma rauninsa shine ruɗu. Kuna cikin maganar arziki ko tattaunawa akan wani al'amari mai muhimmanci zai iya kawo maka wasa. Wanda shi kuma wancan tauraron namba ɗayan baya son wasa a cikin lamarinsa misali. Kuma a ƙa'idan ilimin shi gidan mutuwansa ne ma. To ka ga misali mutum cikin rashin sani ya je ya auri mace mai wannan ɗabi'a ɗin, za ta dinga baƙanta mashi rai, za ta dinga saɓa ma umarninsa ba tare da tana so ba, domin ita ɗabi'anta ne. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin hadisi ai yayi magana dangane da abin da ya shafi in za ku yi aure. Ya halasta ka auri mata don kyawunta, don arzikinta, don nasabanta, don komanta. Amma a ƙarshen hadisin cewa ya alaika bi zati dini wal khulqi. Misali yana maka umarni da ka auri mace mai addini da ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'a. To ka ga abin da ilimin falaki fa yake magana akai kenan, ɗabi'a shine wannan abrash ɗin. Ɗabi'a ba wai misali yanzu masu sharhi da fassarar hadisi za su ce kyakkyawan hali da ya bayyana ne. Ko ba haka ba ne? Cewa wannan tana da kyakkyawan ɗabi'a na cewa tana zaune da mutane lafiya kaza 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 da sauransu. To amma in an shiga science na ɗabi'a za a karance ta a ilimin falaki za a samu ba ya ta'allaka akan nan ba ne kawai. Eh, yanzu misali akwai wani na da illa da matsala da jarabawa na yawan son mata a rayuwarsa na duniya. Kuma wannan abin shi kanshi wani lokaci yana damunsa kuma bai san yadda zai iya daina ba. To ka san cewa in an zo an yi binciken falaki za a ga cewa a tauraronsa ko burjinsa Allah ya sanya yana ɗauke da wani burji ne wanda yake da ƙarfin lafiya na sha'awa da jaraba a rayuwarsa na duniya. Eh, wanda idan ba an yi sa'a Allah ya ɗora shi akan layin addu'a ko kuma iyayensa sun zamanto suna mashi addu'a da abubuwa da sauransu da kuma gidan tarbiyya ya taso ba, to sai ga ba zai iya riƙe wannan sha'awar nasa musamman ko kuma wannan lafiyar da Allah ya bashi ba a bisa tauraronsa ba tare da ya dinga afkawa a waje ba.
Haka.
Kuma wasu iyayen ba fahimta suka yi cewa ga irin yanayin halittar da ɗansu yake da shi ba, su yi mashi aure da wuri.
Ɗansu yake da shi.
Sai a ƙi a ta cewa wane sai ya yi karatu, wane sai ya yi kaza, wane sai ya yi kaza.
Na gane. Sai yayi kaza.
To kuma a hakan
Amma shi a taurarin shi in kuka bincika za ku ba iyaye shawara, shi fa wannan ga yanda taurarin shi suke, a yi mishi aure.
A yi mashi aure da wuri.
Kawai wannan fa.
To wannan abun ya ba kwa ba da kana da wani saƙo da aka isar da mutane. Kuna da ƙungiya mai ƙarfi.
Na'am.
Amma ya kamata mutane su dinga samun wannan ilimin, musamman kamar daga baya da ka ce a farko kuna iya canzawa yaro ƙaddarar shi.
Mm.
To tun kafin a haife shi. To in kuma an haifi mutum fa?
Tun kafin. In an haife shi, to za mu ɗora shi akan layin shi. Dama an riga an haife shi, to ga inda za ka bi. In ka je can za ka sha wahala.
To.
Aure za ka yi, eh, to ga wanda ya kamata ka aura. Za ku dace.
To kamar yanzu a ƙasar nan yanda abubuwa suka taɓarɓare na insecurity da wani abu, shi ma yana kuna da tasiri, kuna iya ba da shawara a guji kaza, in ba a guji kaza ba haka za ta iya.
Ƙwarai kuwa, yanzu bari in baka misali. Yanzu haka ita kanta Najeriya da komai nata na tsarin mulki ba akan daidai yake tafiya ba. A bisa babu doron wannan ilimin. Kuma shi yasa ake shan wahala a ƙasa ɗin.
Akwai wani hanya da za a bi za a ce za a iya zama lafiya?
A zauna a zauna da malaman falaki, a yi shawara da su, a ji abin da ya shafi shugabanci.
Abubuwa za su kyau.
Ya za a yi shi, a ina ya kamata a yi. Yanzu ana yin zaɓe na Najeriya. A al'adance a constitution duk ran Asabar ake. Ka taɓa ganin an yi zaɓe ba ran Asabar ba?
Eh, weekend.
Weekend ake.
Mm.
To weekend ɗin nan kuma ran hutu. Wataƙila ko wasu sun ɗauka a matsayin cewa ne don a samu sukuni ne.
Mm.
To amma in ka bi ƙasashen duniya wanda suka zamanto su ne super power ma a duniya, za ka ga suna yin hutu, suna yin zaɓen su ne na democracy a ainihin ranar Talata.
To.
Wanda a falakance in ka bi za ka ga cewa samun nasararsu na zama super power kamar America kenan.
Mm.
Misali America, samun ta na super power take a democracy ta, a tsarin democracy ta yana da alaƙa da ilimin falaki. Ba da ka suke yin zaɓen su ran Talata ba.
To ba dai a yi abu da ka.
Ba a yi da ka. Ai na gaya maka Turawa sun fi mu amfani da wannan ilimin a bisa ƙa'ida. Mu ai abinmu ne amma ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba.
Mhm.
Yanzu ne ma mutane abin da ya fito duniya aka fara samun wayewan kai, za ka ga in mutum ya ji wahala, ya ji ba ta kashi, ya ga abubuwa sun lalace kuma ya ga bai gane komai, sai ya fara neman to ya za a yi, ko a munahunce ne ma zai je ya ce to akramakallah, ya za a yi ne?
Mm. Sai ya dawo. Mm.
Abubuwan nan fa sun lalace.
Sun lalace.
Eh, wanda muna fama da wannan matsalan. Za ka ga mutum ya fito yana zagin masu wannan ilimin a media, amma kuma mu mun san cewa muna da alaƙa ma da shi.
Mm. Daga baya kuna alaƙa da shi. Yana iya zuwa ta bayan fage ya nemi taimako.
Eh, yanzu inda ace za mu zo yana zuwa ta bayan fage. Yana neman taimako kuma mu muke saita mashi saiti.
So ashe akwai tsari da za a ce daga ranar zaɓen ma ga ranar da ya kamata a yi ta in ana so.
Yanzu ka ga ranar da Allah ya halicci mulki, ranar Lahadi ne, kuma tauraron mulki ne yake sharafi a ranar.
Mm.
Sannan tauraron da yake sharafi ranar Asabar, tauraro ne wanda nahisi ne, baya da inganci, baya da kyau. Duk wani al'amari da za a kafa shi ya zama shine mafari. In dai aka yi shi a wannan sa'an ko a wannan ranar, to lalle wannan al'amarin za a yi ta yi ne amma wala wahala ana sha, ba za a sami yadda ake so ba. Ina faɗa maka, yanzu ka faɗa min kullum Najeriya fata ake da mafarkin cewa za a samu shugaban da zai kawo canji da sauyi da waye da sauransu. Akan samu ɗin zai zo da wannan niyyan.
Mm.
Amma in ya hau kanshi za ta birkice, kuma shi kanshi zai rasa inda abin zai ƙwace.
Kamar yadda Buhari dai yayi.
Ka gani yanzu Buhari mu a falakance za mu mishi uzuri.
Shi Mm.
Saboda da yawa tunda mun ga dama tun farkon mulkin ga yanda aka ɗora ta. Sannan kuma shi kanshi mun san waye shi a tauraron sa. Ka san akwai mutumin da bai kamata fa ya yi mulki ba fa.
Gaba shi irin su Buhari ya kamata ya yi mulki ko bai kamata ya yi ba a ilimin falaki?
A ilimin falaki tauraron su Buhari ban so saboda bana son magana akan mutumin da baya tare da mu a wannan doron ƙasa da sauransu, saboda ka san ba kowa ne zai ji ka kira sunan shi ya ma iya faɗan wani al'amari na alkhairi akan shi ba, yawwa.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mu ajiye shi yanzu kamar Tinubu.
To misali yanzu ka ga Tinubu, shugaban ƙasa, yana da tauraron da zai iya jagorantar Najeriya a samu jin daɗi da farin cikin da ake nema.
Eh, mu ɗauki Tinubu. Eh. Eh. Mm. To amma wasu za su ce an samu akasin haka.
Ana samun akasi saboda a cikin maƙarrabansa da ya ɗauko wanda za su taimaka mashi wajen samar da tafiyar da shugabancin, akwai wanda bai tauraron su bai dace da mulki ba. Yanzu ka zo ka ɗauki mutum wanda ke tauraron wani iska na wani gida, ba zan faɗi gidan ba saboda kan masu tauraron su ji na zage su.
Mm.
Shi in ya ƙoƙarin shi ya kwashe kayan mutane ne kawai. In yana da 5,000 ba zai ba da 5,000 ɗin a ci ba, kai da kake da 500 a hannunka wallahi naka za a ci.
Naka yake nema a ci.
Eh, to ka ɗauke shi ka sa shi a cikin tsarin kundin mulkin, jagoranci mulki tare.
Mm.
Kwashe kuɗin mutane zai ko kuma zai sa ƙarfin shi ne a ciki a abin da ya kamata?
Mm.
Kaga zai kwashe kuɗin satan kayan, kwashe kayan mutane zai. Saboda shi ɗabi'an shi tauraron iska yake ɗauke da shi mai guguwa, mai in ya zo guguwan ta zo kwashe kayan mutane take, eh, kwashe kayan mutane take ko kuma tana kawo mutane kaya ne.
Pa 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 pa. Mm.
Kwashe kayan mutane take ta tafi da su. To shi ma haka ɗabi'an shi yake. In kaga zai ta kwashe ta je ta ije a wani waje. To shi ma haka ɗabi'an shi, zai kwashi kayan mutane daga nan ne ya kai can wajen.
Mm. Mm.
Ma'ana za ka ga ƴan uwan shi ma ba zai kyauta musu ba, zai musu kyauta ba, sai dai ya je kyauta na riya a wani waje. Ɗabi'an shi ne. To in Tinubu ya kwaso irin waɗannan mutanen ba tare da sani ba ko cikin rashin sani, dole zai rasa ta inda zai fara. Kaga shi yana ɗauke da wani tauraro ne wanda yana son aiki tuƙuru kuma yana da mai da hankali akan duk abin da yake so yi. Kuma shi baya da tsoro.
Mm.
Duk masu tauraro irin nashi ba shi da tsoro, ba su da tsoro. Da zan iya kira maka sunan tauraron, to amma saboda sakayawa kuma mu mun san tasirin a ce an san tauraron ka za a iya amfani da shi a maka duk abin da ba ka tsammani, to mukan rufe karatu ɗin.
Sakayawa, eh.
To amma dai yana tsarin cewa zai iya mulkan Najeriya ya a samu yanda ake so na sauƙi. Wanda yanzu haka ma in ka tsaya ka ɗan yi comparing ɗin Tsarin mulkin da ya faru a baya da na yanzu ɗin, za ga ai matsalolin abin da suka faru a bayan da yawa su ne yanzu suke yin tasiri, ba wai shi abin da ya zo da shi ba.
Abin da aka yi a baya.
Eh, kuma a hakan akwai sauƙi in an yi la'akari da abin da ya faru a baya. Misali.
Amma za a iya cewa kamar ƙara kuɗin mai ai ya canza abubuwa da yawa, sannan ya taɓarɓarar da abubuwa da dama.
To Wannan gaskiya ne, ya taɓa abubuwa da dama. To amma menene yanzu kowa ne ke kai kana kai yanzu sana'a mai kake? Ni ma ban sai da mai. Wataƙila wani ma bai da abin hawa.
Bai da shi.
Ka gane sun? To ta yaya matsalar mai ta shafe shi?
Gaskiya ne.
Masu siyo kaya da sarowa su ne za su ce sun siyo kayansu da tsada, sun cika mashi, sun ƙara mashi kuɗi da sauransu. To amma za ka ga shi yana da wani sana'ar da yake kuma bai hawa mota da wannan kayan ya je siyo, bai da alaƙa da mai.
Amma ya ƙara kuɗi.
Amma zai ce ai kamar ya tashi.
Eh, ya ƙara kuɗi.
Sai ya ƙara kuɗi. To ta yaya kowa ba zai ihu ba?
Abun da yawa.
Kuma ba za a zagi shugaba ba?
Zaluncin yana da faɗi.
Ka gani? Sannan ko da ma ka dace da cewa ka jagoranci Najeriya, tauraron ka yana da kyau, ka iya mulki, ka in a ji daɗin ka, ka kyautata mutane, ka iya riƙe kowane ɓangare yadda ya kamata. To amma saɓa ma wannan ranar zaɓen da aka yi na ran Asabar da ake yana damula masa lissafi da yawa.
Shi ma.
Wanda za ka ga mutum ya zo komai sanya abin shi zai rasa mata inda abun yake. To abun dama ba albarka a ciki saboda ka fara abun a lokaci mara albarka, ma'ana lokaci wanda bai dace da wannan abun da ka kafa ɗin ba. Duk kowane lokaci yana da albarkar shi a rayuwa, yana da amfaninsa. Amma akwai abin da ya kamata a yi shi a wannan lokacin ba wannan abun ba. Ko a kafa shi ko kuma a samar da shi ko kuma a fara shi. Yanzu sallolin farilla, ranka shi daɗe, kawai busan iska muke mu tashi ƙarfe 2 rana mu kama yin sallar asuba.
An saita shi tun.
Cewa aka yi a yi sallah ƙarfe da asubahi in alfijir ya keto.
Ƙwarai.
Kuma alfijir nan ai taurari ne, falaki ne, za a duba a ga ketowar alfijir. Rana ce za ta hasko ta ɗan yi haske. Sai a ce to lokacin sallah yayi, gari ya waye, a yi sallah kaza kaza. Ko ba haka ba ne?
Haka.
In ka zo daga ran da ka saɓa ka ce za ka fara yin sallar asubahi da ƙarfe 2, to wallahi tun a duniya ma ina ganin Allah zai fara buji da kai. In ana son ka kenan.
Gaskiya ne.
In kuma ba son ka zai bari in ka je kabari ka sha duka. Ka kasa ka da kan layi. To haka shi ma wannan rayuwar mutane ya kamata a ce komai a saito akan layi. Kiran mu akan mutane kenan. Ba za a iya komai a ce an saito ɗin ba. Saboda akwai wanda ƙaddarar rayuwarsa ne cewa dan a koyar da shi darasi na rayuwa kuma ya fahimci wani al'amari ya ta hanyar shan wahala, sai a za a yi ce mutum ga hanyar da za ka bi, wannan hanya akwai ƙaya. Kar ka bi ta. Nan ne ba ƙaya. Zai ce wallahi sai ya bi nan ɗin. Zai bi ta ƙayan, ya sha wahala ya dawo zai ba da labarin cewa lallai wannan hanyar fa akwai ƙaya fa.
Zai ce an gaya ma.
Na sha wahala kaza kaza, zai ba wani labari a bisa ilimin zahiri da ya gani, ba wai labarin da ka bashi ba. To Allah a nan ya so ya ilmantar da shi ne ta hanyar ganin abu a aikace, ya sanya dole bayan da zai yi ya kauce ma wannan abu sai ya shiga. Akwai wani magana da nake so in yi a wannan gaba ɗin. Cewa malamai ko mutane masu sukan wannan ilimin su fahimci cewa wannan ilimin ba wai zai dakatar da faruwar wani al'amari ba ne da Allah ya ƙaddara.
Yauwa, abin da nake so ma.
Kuma ba wai zai jawo wani abu ne ya faru a bisa doron ilimin. Ilimin gaba ɗaya ilimi ne wanda idan ka fahimce shi kai zurfi a cikinsa, ya kamata ya sanya maka tsoron Allah ne, ka kuma san girman Allah, ka ga inda Allah ke jujjuya al'amura, yake nuna ikonsa akan bayi. Yauwa, misali seti ne gaba ɗaya. Duk son ka da ka saita mutum, wallahi akwai wannan kamar shi ba zai ji ba sai ya sha wahala sannan zai dawo ce maka malam na yi nadama.
Yanzu malam na yi ma wata tambaya, kai a matsayinka ko kai ko ɗanka ko wani naka, ka taɓa saita mai ƙaddarar shi ta canza daga wata mara kyau ko kuma zuwa mai kyau?
Na'am. Ai ba za ma su irgu ba ai.
To.
Yanzu mu layin da Allah ya ƙaddara mu ya samu na mu zamanto kamar likitoci ne wanda aikin ma ya fi na likitanci. Dan mu likita yanzu bai isa ya sa maka Yanzu likita bai isa ya faɗa maka, ya baka shawarar hanyar likitan ƙashi ko likitan hanta ko likitan kunni zai baka shawarar yadda zaka samu kuɗi.
Kafin ya faru ne ku za ku. A'a.
Mu kuma za mu baka labarin cewa wannan sana'ar naka idan kai kaza kai kaza a lokaci kaza zaka samu albarka kuma zaka samu arziki. Sannan idan kai kaza kai kaza zaka samu ciwon da ko an je asibiti ba za a samu maganin shi ba. Misali yanzu idan ka alakantu da mace wanda take faɗa maka baƙaƙen magana, kai a matsayinka na mai haƙuri, ta kuma fitinanniya, kullum ta dinga faɗa maka abin ta ga dama, ta dinga maka habaici, ta dinga maka tsegumi da ba za ka dinga jin damuwa a zuciyarka yana damun ka ba.
Na hawan jini ya kama ka.
Hawan jini ya kama ka, likita zai baka maganin wannan abu ne?
A'a, a'a.
Kuma kana rabuwa ita wallahi sai ka warke.
Sai ka warke in ka rabu da ita.
Ƙwarai kuwa, warkewa za ka yi. Akwai cututtukan da yawa wanda ba maganinsu a asibiti. Na haɗu da likitoci, manyan likitoci wanda da yawa sun koma zaure suna koyon wannan ilimin falakin. Saboda akan zo musu da patient su ai ta bincike a rasa meye matsalarsa, me yake damunsa. To kuma a doron ilimi ne na falaki kawai za a gano meye matsalarsa. A ƙarshe dole sai dai a koma su ce ku je ku nemi maganin gida. Idan ka haɗu da malami wanda ba mai tsoron Allah ba, in ya ga dama ba binciken ya iya ba ko wani abu, zai ce maka to wannan ai aljanu ne suka kama ka.
A je ai ta
Ai ta magani sai ka ji an shekara 20 ana magani ba a warke ba. Kuma matsalan ka na gidanka.
Tana gidanka?
Ah, yo mai yiwuwa matar shi ne take saka mashi magana kullum, take faɗa mashi abubuwa bai jin daɗin.
Wannan abun yake damun shi.
Tsoron ma zuwa gida yake. Yanzu mu ɗauki wannan misalin wannan bidiyon da yarinyar nan ya trending ɗin nan. Ba ga tana ce mashi yayi kaza yana yi ba. To idan ka auri macen da kuka dace da ita, ɗabi'an ku ya zo seti. Kai mutum ne mai ujila da gaggawa da son ba wasa ayi ayi, to ka auri mace mai ɗabi'an iska.
To.
Iska yana da jira ne shi ma? Ko a shari'ance a zahiri Kai ka san iska ne yake hura wuta kuma tafiyar su yake zuwa ɗaya. Idan ka alaƙanta iska da ruwa ka ce su yi tafiya, kai ka san wannan ruwan zai ci ƙaniyansa.
Shi zai sha wahala.
Saboda zai dinga juya shi ya nan da shi ya ja ya jiga shi nan da shi.
To kaga da ruwa da iska ba sa haɗuwa kenan.
Ba sa tafiya.
To shi kuma mutum ɗin akwai mai ruwa, akwai kuma mai iska.
Akwai mutum mai ɗabi'ar ruwa, akwai mutum mai ɗabi'ar iska kamar yadda na ɗan yi bayani a taƙaice.
Akwai mai iska. Kaga ba sa haɗuwa. Eh, to shi mai ruwa da me za ka haɗa shi kenan?
Da ƙasa.
Ƙasa sai su zauna lafiya.
Eh, dama ka taɓa ganin an yi ruwa ta yi ya tafi daga ƙasa ya tafi sama?
A'a.
Ba daga sama yake zuwa ya In ya sauka a ƙasa me yake faruwa?
Sai dai ya kwanta. Shiru za ka ji ya Sun fito, eh.
Sai ka ji shuka sun fito tsirrai, ka ji gari ya yi ciyawa mai kyau, sai ka ga mai kuɗi ko kuma wani ya je ya ce a shuka ciyayi a nan.
To arzikin mutum ma kenan a shi ilimin taurarin yana dangantuwa da wacce ka aura da irin taurarinta.
Ƙwarai kuwa, yana da alaƙa sosai, kuma wanda kusan shi ne ma mutane suka fi mai da hankali a kai yanzu. Yawanci malamai da suke, mutane da suke bin malamai yanzu akan a masu bincike dangane da abin da ya shafi sharikan aure ko kuma abraj ɗabi'a ɗin. Ai ba wani abu suke nema ba suna sosai maganar arziki, san duniya ya mutane yawa. Kuma mu musamman ni a nawa fahimtar ko a ra'ayina, kullum ina kira zuwa ga mutane cewa su kwaɗaitu da neman samun natsuwa da farin ciki a gidajensu fiye da abin da ya shafi wannan dukiya. Misali, kuma a ilimin falakin ma ɓangaren ɗabi'a ɗin mun yi imanin cewa shi ne idan ya samu daidaito arzikin yake zuwa, ba sharikan aure ba, saboda ya fi ƙarfi. Yanzu misali in ka je India da kaman ƙasar Senegal ba sa amfani, sun cika amfani da, ba sa India ma ba sa amfani kwata-kwata da abin da ya shafi sharikan aure. Ma'ana wai gidan aurenka ya faɗa sharika kaza, sharika kaza, ba ruwansu. Kawai me tauraron ka, me tauraron ki. Turawa ma haka ne. A gargajiyan ilimin falaki ne muke amfani da sharika. Ma'ana cewa a haɗa sunanka da sunan mace, a yi ƙarin da za a yi na lissafin falaki, a yi na lissafin hisabi, a cire a ga aurenka ya faɗa nawa ne. Ai daga ɗaya ne zuwa tara. Eh, daga gida ɗaya zuwa tara. A ciki akwai uku masu kyau, akwai uku tsaka-tsaki, akwai kuma uku masu koɗa mutum.
To.
Eh, wanda suke duka kenan. To ɗabi'an idan tayi kyau, ka dace da matanka, kana da ɗabi'an tauraro mai ɗauke da ɗabi'an ƙasa kamar na gidan biyu, sai ka auri mace mai ɗabi'an tauraron gidan takwas, a ƙarabu kenan ake ce mashi a yaren tauraron, a yaren wannan ilimi. To kaga ka auri abokiyar tafiyanka.
To.
To a matsayinka na ƙasa, wallahi ba maganan jin daɗin farin cikin rayuwa ba. Wallahi maganan kwanciyar aure a kan gado fa za ka sha mamaki. Tun a nan za ka ji kawai ka san me kake yi, ka san ka auri mace.
Ewa.
Ai tun a nan ake saɓawa. Za ka ga mutum ya auri mace zai je ya ƙaro aure. To ka auri wanda dama ba layinka ba ne. Yanzu ka faɗa min barbaran da ruwa yake ma ƙasa ne, ƙasa yake jin daɗi, yake fitar da tsirrai, ya ciki, ya kaza, ya waye da sauransu, a fitar da ciyayi kala kala ma, wani ciyawan ma baka san ta ina ta ɓullo ba.
Tsirrai samu.
To haka shi ma fa mu'amalan take fa.
Wallahi.
Eh, to idan an da yawa na sha samun koke da ƙorafe-ƙorafe na mutane dangane da cewa a malam an taɓa mun bincike an ce min aure na ba mai kyau ba ne, sannan kuma gashi yanzu na yi aure kuma abin da nake tunanin in samu na arziki gashi gashi kuma na samu, kuma malamai sun ce min ba zan samu ba in na yi wannan auren saboda ba kyau. To ya abin ya faru? To shi malamin da ya ba da wannan fatawa akan wannan ilimi na cewa auren ba kyau, sharikan auren kawai ya duba, ma'ana gidan auren, ta hanyar amfani da sunan ango ɗin da amarya ɗin.
To. Ana wannan.
Maimakon ya duba alaƙan ɗabi'a na angon da amaryan da dacewansu. Ka gane Hausan? Ya ga cewa shin kowannensu abokan rayuwar junansu ne, ma'ana wannan ƙwarya ta bi ƙwarya ne ko kuma ƙwarya ta bi akushi ne ko wani abu daban.
Na gane.
Ka gane Hausan? To idan ya zamana auren bayi da kyau sannan kuma an samu daidaito na fahimtar juna tsakanin tauraron da tauraronta, to sai wancan auren ya zama rashin kyawun shi da ingancin shi sai ya zamana ba ma a san da zaman shi ba. Sai ga ana ta samun farin ciki, ga mutum ya yi ƙato, ya yi aure, ya ji daɗi, ana tunanin auren ba kyau zai lalace, sai a ga wani fresh ba, a ga abubuwa na sun cika ba. To amma menene akwai consequences, ma'ana ƙalubale na rashin kyawun da gidan auren bai da shi, wanda suna faruwa da mutumin, wanda in an zo an yi evaluating ɗinsu, ma'ana an bibiye su a ilimance na falakin, shi in an faɗa shi zai ce eh ya san da wannan matsalan, amma bai tunanin cewa hakan na da tasiri ko alaƙa da auren da aka ce mashi bai da kyau ba ne. To in ka lura yanzu a nan wannan bayanin ne ka za ka gane cewa to shin gidan auren ne yake da tasiri akan daidaituwan ɗabi'a ko kuma ɗabi'an ne yake tasiri fiye da ainihin shi gidan auren. In ka lura cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi a ilimin falaki babu hadisin da ya ci karo ko kuma ya zo ya daidaitu da abin da ya shafi sharikan gidan aure. Ka gane Hausan? Wani karatu ne wanda ya samu daga cikin ɓangaren falakin amma yana tasirinsa. Amma ko da abu sunna za ka bi, to ɗabi'a ta zo akan abin da ya sha za ka duba yayin neman aure ko yayin ƙulla alaƙa da mutum. Ba kan maganar aure ba. Yanzu akwai 'yan kasuwa da yawa suna rasa dukiyoyinsu, suna yin asarori. Ka san me yasa?
Ah.
Yanzu ni ruwa ne. Ɗabi'a na ruwa ne, tauraro na ruwa ne, kamar misali a ce a ƙarabu ne ni ko kuma surɗanu, tauraron gidan huɗu kenan. Na buɗe kasuwa, zan iya zama ina da juriyan zama a wuri ɗaya in jira a zo a sai kayana.
Ka gane Hausan? Kuma ni ba almubazzari ba ne, bana kashe kuɗi anyhow. Sai na je na kawo yaran shaguna na, aka duba cikin yaran shagunan nan gaba ɗaya akwai kusan duk masu tauraron iska na ɗibo. Wanda su ba sa iya zama a waje ɗaya. Za ka iya su kulle shagon su kama kansu.
Su kama kansu.
Ya kama kanshi an zo neman shi. Ina mai shagon nan?
Kaga sun taɓa sun taɓa sun taɓa kasuwanci.
Kai wannan mai shagon, eh, wannan mai shagon baya zama kaza kaza kaza. To ya za a samu kaya ko kuma a samu ciniki ko kuma kasuwa ta bunƙasa mai shago bai zama? In ma ba haka ba, to ana iya samun yaron ya dinga kwashe kuɗin wannan mutumin yana amfana da su wani ɓangare yana harkokin gaban shi. Saboda mafi galibin mutane masu ɗabi'an iska to su ne suka fi kowanne ɗabi'a a cikin sauran ɗabi'u irin kamar son kai haka. Eh, ɗazun na so na ɗan kulle wannan karatun amma yanzu na buɗe shi.
Ka buɗe shi ko?
Eh, su na gaya maka iska in ya zo shi zai yanzu ka ije a nan wajen, ka ije kaya a nan wurin. Aka ce maka ƙasa ta iya matsawa wajen ta matsa da kaya. To amma in ka ije shi iska zai iya zuwa ya matsa da shi.
Iska zai tafi da shi.
To baka fahimci cewa Yauwa, to haka shi ma ɗabi'an mutum mai ɗabi'a iska yake.
To mai ɗabi'un iska akwai ɗabi'un.
Idan ya zo ba wai kowane mai ɗabi'a ba ne, tun ɗabi'un hawa hawa ne ai.
Hawa hawa ne.
Misali yanzu akwai ɗabi'an gidan uku wanda shine iskan da ya fi kowanne ƙarfi. Akwai iskan gidan bakwai wanda shi yana alaƙantuwa da ainihin kamar iska irin na fanka mai rahama mai sanyi wanda bai da cutarwa sosai.
Na gane.
Yauwa. Sannan Yauwa, akwai kuma yauwa, to shine wannan na ukun ai.
Akwai na guguwa.
Ba ga Turawa akan shi suka sa ainihin na abun nan ɗin technology na AI ai.
AI, okay.
Ka taɓa tambayar AI wani abu bai ba?
A'a, babu.
Komai ka ce ya iya. Ɗan son zuciya ne. Yanzu ka ce a sa kana cashewa, wallahi sai an kana cashewa.
Sai ya ganni yana sake.
Eh, to Gemini ne ai ko a ɗan ɓangaren Turanci shi ake kira Gemini. Kuma Gemini ko a Google in ka je duk abin da ka tambaye shi zai faɗa maka amsa akan wannan na'ura. Zai shiga ya nemo tarkacen wasu ya kwaso can ya kwaso nan ya kwaso nan ya haɗa ya watso maka ya ce ai gashi nan amsan tambayan ka ne. Ba kai saka tambaye shi abin da ba zai ba, sai dai in ka tambaye shi abin da ya yake da alaƙa ba zai kulle ba, zai yana da alaƙa da tsaro.
Dan kulle mai sai baka reference.
Kamar ka tambaye shi akan wani high profile person a ƙasa ko abin da ya shafi security, zai ce maka akwai limitation akan wannan abu, ba zai baka amsa ba. Amma wallahi akwai inda zai ɗauko abin saboda komai yana media. Wani ya rubutu akan shi ya ajiye.
Haka ne. Ya ce, eh.
Eh, to kaga ɗabi'an iska kenan.
Kamar Google ba da AI.
Kuma bayan ka tambayi mutum mai ɗabi'an ƙasa, shi magana ma ba so yake ya dinga yi sosai ba. Za ka kawai shi shiru shiru ne an zo waje sai za a yi ta hira amma shi yana jin ku ne ba zai magana ba.
Shiru shiru. To a ƙarshe zan so ni dai na san yanzu ina gidan biyu ko ƙasa ne ni ko ko iska.
Yanzu sai mun koma alƙalaman bayan fage za mu iya Za mu iya cirewa.
Eh, za mu iya gano wannan. Ni dai na san ina son kwanciyar hankali, ban son damuwa. Shi yasa ka ga ko aure aka ce a ƙara, wasu sai su ce matata ta mallake ni. Wataƙila wannan halin ne na taurari na, ban son tashin hankali. Kar na kawo ta duk ta rikita mu.
Ƙwarai kuwa. Yanzu ai na faɗa maka ɗabi'anka ne akai kaɗanka.
Eh.
Duk Aliyun duniya an haɗa shi zai koma biyu ne. Wai ka san wani abin mamaki?
Ah.
Tauraron namban biyu tana wakiltar duniya ne da kuɗi.
To.
Idan ka ɗauki a duniya, kalmar duniya, ka dunƙule lambobinta za ta koma biyu ne.
Eh.
Kuma a ilimin falaki namba biyu yana ɗauke da tauraron kuɗi ne, ma'ana sauro kenan. Kuma shi yake ko da a dukkan alƙalaman kowane gida shi gidan kuɗi ne, gidan malu ne. Ɗabi'an ƙasa ne, ka gane Hausan? To wannan mutumin mai irin wannan tauraron naka na ruhiyya na wanda aka haɗa Aliyu zai zama namba biyu ba? To zai koma mutum ne wanda ɗabi'an ƙasa ne, shiru shiru, bin abu a hankali, amma fa mutum ne mai son neman ilimi ko da shi bai Allah bai hore mashi ya yi faɗa karatu ya zama professor ko ya zama wani hamshaƙin malami, za ka ga yana kwaɗayin ya ilmantar da mutane kuma su je su yi ilimi, yana ba da shawara akan wannan layin.
Na gane.
Eh, sannan kuma bai da alaƙa da hayaniya da ɗaga murya. Amma fa ana da kafiya wani lokacin. Suna da kafiya in suka dage akan abu ba canjawa.
Akwai kafiya duk muna da shi. Wannan gaskiya ne. To in na fahimci ka, saƙon dai da kake so ka isar shine shi wannan ilimi naku na falaki da za a bi shi ta ɓangaren kowace rayuwar mu ta yau da kullum, da ɓangaren siyasa ne, shugabanni, ɓangaren ma'aurata, ɓangaren auratayya da kasuwanci, inda za a bi shi za a zauna lafiya.
Za a zauna lafiya.
Amma kuma akwai challenges na akwai wani mutanen da za su ce wannan ba layi ba ne da addini ya yarda da shi ko da haramci. Na san akwai wannan challenges ɗin da kuke samu sosai.
Akwai shi ne ma ai yafi girma sosai.
Ya fi girma. To me saƙonka na ƙarshe, tunda ina ga lokacin mu yayi a minti 3 zuwa 4, menene kake so ka isar da al'umma su gane?
To. A saƙona na ƙarshe shine ni ina kira ga al'umma gabaki ɗaya da kuma ita kanta gwamnati da ma kowa da kowa cewa ya zama suna yin abubuwansu cikin lissafi na ilimi ba da ka ba. Kuma wannan lissafin akwai ma'abota shi. Ka nemi wanda ya san ilimin ya baka bayani yanda ya kamata ta yanda zai shiryar da kai akan hanya zuwa ga samun nasara ba matsala ba. Ma'ana kada ya zo ya dulmiyar da kai da sauransu. Sannan kuma idan kai baka da ilimin ko kuma baka da fahimta a kansa, ka tsaya iya huruminka domin ba za ka taɓa ba da abin da baka da shi ba. Imma na zahiri ko kuma na karatu na ilimi. Yauwa, za ka ba da abin da kake da shi ne kawai. Saboda haka muna kira ga mutanen da suke ƙalubalantar ilimin ta wani ɓangare su dinga faɗaɗa bincike kuma ba kar su dinga sukan ilimin kai tsaye. Su tattauna ko kuma su zauna da ma'abota wannan ilimin a wata inuwa domin a fayyace komai. Eh, ba wai ba iska, ba aljannu, ba komai a ciki. Zallan ilimi ne ake amfani da shi
Ilimi ne.
Ba kamar duba da boka da ƙasa da ake magana.
Kuma ilimi ne wanda ya samo Yanzu in ka je wajen boka da ake cewa duba, har yanzu mutane ba sa gane me ake nufi da ilimin taurari da kuma duba. Yanzu in ka je wajen boka, zai ɗauko ruwa ya zuba wani abu, sai a kira wani aljani ya zo ya nuna maka wani abu a ciki. Wannan ilimin taurari ne?
Mm-mm.
To me yasa ake mutane kuɗin goro? Yanzu akwai wanda zai ta kiran kowane malami ya ce mishi boka. In ka ce mishi me addini shari'a ta tabbatar take ta gindaya akan in mutum yana yi ya zama boka, bai san su ba.
Ilimi yana da faɗi.
Ilimi yana da faɗi. Saboda haka ka nemi sani akan abin da baka sani ba. Sannan su ma mutane muna kira saboda a samu gyaruwan al'amura, a samu sassaituwan komai da komai, matsaloli su rage kuma a samu ci gaba.
A samu ci gaba da arziki ya wadata.
Eh, to ya zamana ana kiyaye wannan ilimi, a daina ɗaukar sunaye ana sa ma yara anyhow.
Ana kiyayewa.
Kawai a ɗauki suna. Wani yaron ka sa mai suna ba zai taɓa jin maganarka ba. To ka samu wanda me tauraro na?
Shi sa Bahaushe ya ce suna linzami.
Suna linzami. Me tauraro na? Ni kaza ne. To ya kamata 'ya'yana su zamanto ba sa muƙabala da ni, ma'ana ɗabi'arsu ba ta rikici da nawa. Ya zama su za su so ni, ni ma zan so su. Ana samun iyaye ka ga uba a cikin 'ya'yan shi guda 10 ko 20 ya fi son wasu guda biyu ko guda ɗaya. Ba fa matsala, ba fa dan ya fi kowa zane ba ne. Wallahi in ka bibiye wannan ilimin za ka samu wannan dacewan tauraron ne. Za ka ga yaron yana jin tausayin baban shi, bai almubazzaranci da kuɗin baban shi, kuma yana so ya ga baban shi ya ci gaba. Ba ƙoƙari yake baban shi ya fita ɗaki ya je ya kwashi kayan baban shi ya gaba da shi ba.
Daga wannan sunan.
To tun daga wannan inda sa sunan da ake samun matsala.
Ranar haifarsa.
Eh, da ranar haihuwar shi. Karatun yana da faɗi, akwai hanyoyi da yanzu in za a saita rayuwar mutum ƙaddaran gaba ɗaya da ake magana. A ce a ɗora ka akan hanyar da in ka kiyaye ta, to insha Allah za ka samu alkhairai kuma za ka samu raguwar matsaloli a cikin rayuwanka. Kamar yadda addini ya sha'anta maka yadda za ka tafiyar da addini da ibadu da komai da komai.
Shine. Da rayuwarka ma gaba ɗaya.
Kuma in ka sauka, yauwa, in ka sauka za ka samu matsala. To shi ma haka ilimin falaki yake tafiya. To ya zamana an saita maka, an baka bayani. To hai'a za a ɗauko. In aka ce hai'a, gaba ɗaya taurarin na sararin samaniya a zanen su da chart ɗinsu, wanda a turanci ana kiran shi chart. To mu kuma ana ce mashi hai'a. To shi za a ɗauko a duba komai a bibiye shi da ɗabi'a da komai da komai, a ce gashi gashi, in ka kiyaye shi kenan. Sai dai ɗan adam ajizi ne kamar yadda ake faɗa. Akwai inda za ka saɓa, dama ƙaddaran jarabawan cewa sai ka saɓan ne za ka samu darasi ko kuma za ka tashi ka ci gaba da inda kake. Saboda dama rayuwa ne ta waɗi ana tashi.
Haka ne, malam. Wannan zauren naka ne, za mu ƙara dinga gayyato ka akai akai bayan 'yan watanni kana zuwa ana ƙara faɗakar da mutane. Masu kallon mu, mun gode, sai mun haɗu a episode na gaba. Karamakallah, Allah mai da kai lafiya.
Amin, amin, Allah ya saka.
Na gode. Mutanen UK, albishirinku, a musamman communities na Ghana, na Nigeria, na Niger, na Cameroon da duk wanda yake yaren Hausa a ƙasar UK da ma kewayen Europe. So zan shigo zan gabatar da wasan sallah insha Allahu kamar rana kamar haka on the March, ina tare da ku on the 28th March a Milton Keynes, and then on the 4th April ina Royal Regency a birnin London. Saboda haka ina kira ga masoya maza da mata, yara da manya, ku kasance da ni domin mu kawo culture, mu kawo entertainment, mu kawo music. You'll be live with me and we're going to have a very great night together insha Allah. So I can't wait to see you. Kada ku manta da date din, sannan za ku iya samun ticket online at www.peaceentertainment.co.uk. Kada ku manta the date is on the 28th of March and on the 4th of April insha Allah. Ku kasance da Ali Jita, sai na gan ku.